Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Take kuwa family room ɗin ya kuma hargitsewa, haka suka yi ta faɗan albarkacin bakinsu. Washe gari kafin na koma Maraɗi, na kuma zuwa asibitin Amman bata nan sai Salman da Hadir. A mutunce muka gaisa har nake tambayar su ya jikin nashi, har yanzu babu canji. Murmushi suka yi sannan Salman ya ce min ito jiya ba mu san me kika bashi ba. Daga tafiyar ki kawai malamin mu ya farka. Yana barci dai yanzu. Kar dai sun fahimci na sumbace shi ne, wayyo Allah na kunya. Amma bai ce wani abu ba ko? Na tambaye su ina zare ido, ito ya dai ce sumbata ya ilahi. Na ɗaura hannu a kai amma bai ce muku haka ba ko? Ai ya gaya min komi. Kai Maimun, amma me yasa Hamma Mohan ya yi min haka? Wallahi ba da gayya ne mishi ba. In ce dai babu abin da ya faru da shi. Salman, dan Allah ka ƙyale ta haka, wallahi ta faɗi gaskiya. Shiga abinki, ƙarya yake miki. Wayyo Allah na, ka sa ni na yi siɓil da baka. Na faɗa ina shiga ɗakin da sauri. Har bakin gadon na nufa tare da riƙe hannun shi. Ina jiran ka. Ina jiran ka a karo na babu adadi. Ni kamar baiwarka ce, zan koma Maraɗi. Na gama abin da ya kawo ni. Amma ina fatan za ka tashi daga dogon barcin da kake min. Ya isa haka. Maimuna 'yar mallakar ka ce, taka ce har abada, ba za ta taɓa raba kaso da kowa ba. Maimuna ka san ka ce, ina ƙaunar ka da fatan za ka tashi da izinin Ubangiji. Ina gama faɗar haka na kuma sumbatar goshinsa sannan na juya zan fita, na ji ya riƙe hannuna. Juyawa na yi tare da kallon shi, komawa ne na zauna a bakin gadon tare da kallon shi. Kar ki tafi. Ya faɗa min a hankali, ka yi haƙuri. Daga wannan satin, sati 2 masu zuwa, ina ƙarƙashin da'irar mulkinka ne, sai yadda kai da ni. Za ki aure ni? Mun wuce wannan maudu'in. Da gaske, da gasken gaske. Na faɗa mishi ina share ƙwalla. Ki tanadar min sumbatar nan da kika min, ki ajiye min duk wani ƙwarin gwiwar da na gani a cikin idanunki ranar. Ki adana min dukkan wani irin nau'in kulawa a daren mu. Ni kuma zan gina miki daren da ba za ki manta ba. Murmushi ne tare da haɗe goshinmu. Na tara maka komi na wannan daren. Na adana maka komi a wannan daren. Zan haɗa maka komi kuma zan sayo jarunta a wannan daren. Sabida kar na hana ka sukunin aiwatar da muradinka. Hamma Mohan, daga wannan daren kar ka tausaya min. Ka fanshe duk wani soyayyarka a cikin shi. Ka nuna min sakamakon ƙaunar da kake min, ni kuma zan ɓoye kukana da komi. Zan baka kyautar daren, zan tsara maka daren ya zama mafi girma da daraja. Zan ƙawata maka shi, zan yi komi domin ka. Sannan zan yi kuka da Murmushi ya yi tare da zungure goshina yana dariya. Idan kika yi kukan zan rarrashe ki, zan baki kyauta na musamman. Zan mallaka miki, zan baki dukkanin zuciya. Zan zame miki farin dare, zan raya miki daren da so da ƙauna. Zan shirya miki shagalin da ba za ki taɓa mantawa ba. Ranar zan baki kyautar kaina baki ɗaya. Za ki gani iya ganin idanunki, zan tsaya a gabanki na juya ki ga irin mijin da kika aura. Ubangiji ya ba mu yawan rai yadda zan share miki kukanki. Ubangiji ya nuna min yadda zan sanya ki farin ciki a wannan daren. Ya Rabbil Alamin ya nuna min yadda zan ƙayata miki darenki. Ina addu'ar ki same ni a yadda kika san ni kika yi fatan hakan. Akwai shagali yarinya. Ni a karan kaina na san ina son Mohan, kuma shi ma ya san da hakan, shi yasa na ɓata lokaci ina hira da shi. Tare da bashi labari, kafin na kalli agogon ɗakin na zare hannuna cikin nashi zan tafi, na faɗa mishi. Ba na son ki nisa da ni amma babu yadda na iya, Allah ya kiyaye hanya, ki kular min da kanki. Murmushi ne mishi sannan na ce insha Allahu, amma ka gode wa Allah da Abbu da Abba, da wallahi sai dai ka nemi wacce take. Sai dai ka nemi wacce take. Rufe min baki yayi da nashi, don Allah a bar zancen kawai. Wallahi ina son matata haka. Cizon hannunsa ne tare da ƙura mishi ido. Sannan ya sumbaci gurin yana murmushi, ina son ki.
Girgiza kai dai tare da ɗaukar jakata na fito, na same su har wasu sun zo. Don Allah ki tuna yana da ƙanne irin wannan. Don Allah ki tuna yana da ƙanne irin wannan sakawa a lungu baki ɗaya. To Allah ya sa kar mu zo cin shinkafar amarya a hana mu ganin ango. Kasa magana ne domin Salman yana da raha kamar ɗan fim. To zan tafi. Na gama abin da ya kawo ni Niyami. Ke dai ki ce za ki gudu, an kusan amarcewa. Sai an ku. Na musu sallama na tafi sannan suka shiga ɗakin sun same shi kamar mai bacci. Munafiki. Idan za ka buɗe ido ka buɗe domin yarinyarka ta nuna mana ka farka. In ji ɗan Ba'are ya faɗa tare da kallon shi. Gyara kwanciyar shi tare da cewa don ubanka idan ban tashi ba sai ka ɗaga ni. Na suka shiga faɗansu na gado don zan ce na gado. Kafin suka shiga taimaka mishi ya wanka da alwala. Ya zo ya gabatar da sallar da yake kan shi. Allah sarki.
Yana yi
Yana hutawa haka ya sauke sallar da yake kan shi. Ana hira da shi ammin shi ta shigo ita da maman Hanan. Ko inda suke bai kalla ba sai ɓata rai yake. A hankali sauƙi yake samuwa tare da samun kulawa daga 'yan uwan shi da mahaifinsu. Amma fir ya ƙi amincewa Hajiya Latifa. Sosai ya ƙi sakin jiki da ita idan ya fara waya da Maimunari kuwa kowa sai ya tashi a inda yake domin ƙasa-ƙasa yake maganar kamar ba zai yi ba. Ba ka taɓa jin abin da yake faɗa. Satin shi ɗaya aka sallame shi saura sati 2 bikinsu. Ba ƙaramin shiri ake ba duk ta inda kake tsammanin abin ya wuce haka. Biki saura kwana 9 aka kai kayan lefe akwati 24. Tare da kyautar mota sabuwa. Kukan da Inna ke yi Allah kaɗai ya sani domin babu wani da za ta ce danginta ne sai al'ummar Annabi. Su ne suka mata kara. Dama tun kafin a kawo kayan Radiya ta turo min da ranar da za a kawo. Tuni na dawo gida na shiga neman inda za a yi mana abincin alfarma. Tare da kayan ciye-ciye da ke ban san yadda ake abin ba sai da ta gaya min. Na kawo kayan drinks aka ajiye sai da na gama komi tare da bawa Inna kuɗi mai yawa ta ba su tukwici. Ai kuwa hakan ce ta faru amma Inna ta ƙi amsar motar da gwalagwalan cikin kayan. Atamfofi kuwa kamar shagon sayar da kaya za a buɗe. Haka aka yi ta ƙirga su har suka gaji suka bari. Tun da na ga kayan gabana ya tsinke, ban kuma samun kwanciyar hankali ba. Ga mugayen mafarkai da suka saka ni a gaba. A tsakanin kwanakin har saukar Alƙur'ani sai da na yi. Ana saura sati za a saka ni a lalle na koma gida ba ni da ƙawa ba ni da kowa sai Salihu Mamuda su ne abokaina don haka da su muka yi ta zirga-zirga. Malam, ina jin tsoron Allah, ina jin tsoron kar wani abu ya faru. Ina tausayin yarinyar nan wallahi ba zan iya ɗaukar tashin hankalin da za ta ji ko za ta gani ba. In ji Inna, babu abin da zai faru sai alkhairi. Baba ya gaya mata, shiru tai tana kallon ƙasa kafin ta sauke ajiyar zuciya, tana wasa da abincin da yake gabanta. Na ji ta ce za ta Niyami, ban san me za ta je yi ba. Yi wannan alƙalin za ta kai wa katin gayyata na bikin, kuma insha Allahu za ta dawo ana saura kwana 3. To Allah ya nufa, ina tsoron abin da ya faru. Don Allah idan ba za ki faɗi alkhairi ba, ki yi shiru. Washe gari da asusuba ne sammako sai tasha. Ina zuwa motar farko za ta tashi. Allah ya so ni na samu guri. Ina biyan kuɗin tana ɗagawa baki na ɗauke da addu'a haka muka ɗauki hanya. Difa. Juya mishi baya uban ya tare da ƙin sauraren shi yana ji yana magiya. Don Allah ka ajiye ƙudurinka na cutar da ita. Kar ka manta, wallahi ba don ƙudurinka nake aikin nan ba. Ina son ta don Allah kar ka cutar da ita don Allah. A fusace ya juyar da sandar azurfar shi ta tsafi ya buga mishi a goshi. Kai ka isa ka hana ni farin ciki na, ka ɗauko min ita, ka kasa. Ka yi min abin da ya dace, ka gaza. Anya ni na haife ka kuwa? Wallahi da kai jini na ne da ba za ka taɓa ɗaukar mace da daraja ba. Mace da rigar sawarka ta fi da daraja ita ce kake roƙon kar na mata komi. Ita nake so ka ɗauko min ita. So nake ka ɗauko ta ka kawo ta nan. Idan ma soyayyar ta kake ji a ranka to ka daina domin ita ɗin da ni gumin mu ake sanya haɗu wuri guda daga nan kuma ina zaune mulki zai zo min har inda nake. Cike da mamaki yake kallon mahaifin shi wato abar ƙaunar shi ce zai kwanta da ita.
Tab, wallahi babu wanda ya isa ya min wannan gangancin na ɗauka. Yarinyar da na gama cin baƙar azaba da duka sabida ita, to ai gwara ka tsine min albarka da na kawo maka ita. Kai dai ka ƙare a gurgunta, amma ita waccan kayan tawa ce. Kuma na rantse idan ka yi gangancin aikata wani abun, to wallahi sai na zame maka alaƙaƙai. Kana ji kana gani zan kashe ka. Kalli dattijo. Kai dattijo, ban damu ba don haka ɗauke na. Ban damu ba don baka ɗauke ni a ɗanka ba, amma ita ka taɓa inuwar ta wallahi sai na binne ka da ranka. Ita ɗin guguwar sauyin ƙaddara ta ce. Dama ɗaya tak nake jira kuma insha Allahu na kusan samu. Idan ka ga dama ciwon daji ya kashe ka ko ta zuciya. Daga haka ya juya zai fita ya tsaya tare da cewa daga yau zan zame mata inuwarta. Duk inda ta shiga ina biye da ita, kai kuma zan zame maka tamkar tafiyar ajali. Domin duk lokacin da ka gani tabbas mutuwarka ce ta zo maka. Ba zan ɗaga maka ƙafa kana ubana ba. Zan maka kisan mummuƙin da sai ka yi da na sanin haifata da kai. Kai, kai, Wa'adi Ansar. Wallahi idan har jininka na mugunta da ƙeta bai bi kowane lungu da saƙo na jikina ba, wallahi na rantse da wanda ya mallaki al'arshi sai na maka kisan da ko gawarka sai ta ba wa kowa tsoro. Kar ka taɓa Maimunari domin ita ruhina ce, idan kuma kana ganin hakan da sauƙi, mu gwada mu gani. Ya sa kai ya fita tare da dukan ƙofar fita daga gidan. Rantsa idanun shi da mugun ƙarfi yana jin yadda Hisham Wadi Ansar yake mishi ɓarna. Yake mishi ɓarna, duk wani abu mai daraja sai da ya lalata a gidan. Sai da ya fasa komai har da motocin gidan, sannan ya kwashe kayan shi ya nufi gidan shi da yake wajen gari ya kwanta. Bayan 'yan mintuna wayar shi ta yi ƙara kamar ba zai duba ba ya ɗauka. Saura kwana 5 bikin Maimunari da Mohan. A zabure ya miƙe tare da danna wayar, jikin shi yana rawa ya kira ta. Maimunari, me ne miki da kika tsane ni? Haba, ashe soyayya za ta zama ƙiyayya? Ina son ki sannan ina miki fatan alkhairi. Na ji za ki yi aure. Allah ya cika miki burinki. Malam Ansar, ba wai na ƙi ka ba ne, sai dai tun farko na gaya maka kai ɗan uwana ne, Hamma Mohan kuma masoyina ne. Shi na fara so, kai kuma na shaƙu da kai ne. Ka fahimta mana, so daban shaƙuwa daban. Wallahi ban taɓa jin soyayyarka ba. Amma ka yi haƙuri, ba cin fuska ba ne wallahi. Ka san halina, ba na ɓoye abin da yake raina. Ka yi haƙuri. Na haƙura ƙanwata. Kar ki manta ki ɗauke ni abokin shawararki. Insha Allahu zan zo ɗaurin aure da duk wani shagali, duk da ni za a yi. Kai Hammana, na gode sosai da ka fahimce ni kuma na ji daɗin hakan, don Allah ka gafarce ni. Yanzu haka ina hanyar Niyami ne zan kai katin aure. Amma ina ganin gobe insha Allahu zan dawo, zan bi jirgin sama. Ai girman ki ne surukar shugaban ƙasa, idan baki biyo jirgi ba ai na yi musu ba'a. Kar ki manta insha Allahu duk abin da kike buƙata ki gaya min. Insha Allahu ni kuma zan cika miki burinki. Kar ki manta da hakan, ina ƙaunar ki har kwanan gobe. Amma yanzu ya koma kin koma ‘yar uwa. Gaskiya na gode da samun babban masoyi irin ka. Ubangiji ya baka wacce tafi ni don Allah. Kashe kiran, surukinka ya kira ni. To, ya faɗa da sauri bayan ya kashe kiran. Very sad ya kalli wayar sannan ya saki murmushin farin ciki kafin ya miƙe ya nufi banɗaki ya wanka sosai cikin nishaɗi da jin daɗi. Yana kashe wayar na ɗauki wayar Hamma. Ranka ya daɗe, mazaje. Sarauniyar kyan zuciyar Hamma Mohan. Da wa kike waya? Kai Hamma, da abokin karatuna ne fa. Ok, na zata wani saurayi ne ya kira min mata. Na sa sojojin ƙasar Nijar su dira a ƙofar gidansa a ɗauko min shi a kai. Kai Hamma Mohan, lafiya? A kan me? Cikin murmushin ƙasaita ya ce min saboda ya kula matar babban soja. Dariya na saka ina ƙara gyara zamana ina faɗin to ga ni a hanyar garinku Niyami. Dan Allah to ina za ki sauka? To ai ka ji irinta wallahi sai gidan Abi domin na gaya mishi tun a tasha kuma ya ce min idan zan koma a jirgi zan koma. To ni dai Allah ya gani na fara kishin wancan tsohon. Ina dalili ya zaƙe fa da yawa. Allah sarki, wallahi kamar mahaifina nake jin shi. Idan ka ce na daina kula shi sai na daina. Na faɗa na a'a ban isa ba.
Ka isa mana. Har yanzu ban warke ba. Ayya. Dama ka ji ciwo ne? Na faɗa mishi ina dariya. Gaskiya kin yi wa zuciyata ciwo kuma zan rama duk ranar da zan riƙe ki a hannuna sai kin gane. Katse wayar ne ina dariya kafin na share zancen shi. Har muka isa Niyami ina jin nutsuwa a raina. Direban Baba ya zo ɗauka ta. Ina isa gidan na samu motar Hamman Mohan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.